أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، uwa masu sauraro, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da dai saduwa a daidai wani lokaci domin fassarar huɗubar harami wanda Fadilatu Sheikh Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim ya gabatar mana da wannan huɗubobi guda biyu, zai gabatar mana da wannan huɗubobi guda biyu a daidai wani lokaci mai albarka. Za mu kuma kasance da mala a cikin wannan fasara bi idnillahi ta'ala. Mala ya riga da ya hau bari bayan an kammala kiran sallah, zai ci gaba da gabatar da wannan huɗuba a yanzu mai albarka, insha Allah. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna kuma neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah ta'ala shirya da shi ba mai batarwa gare shi, wanda kuma ya batar ba mai shiryarwa a gare shi. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida cewa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku wanda kuka kasance masu imani, ku ji tsoron ubangijin kuma fi girman tsoro, kada ku yadda ku mutu face kuna masu miƙa wuya ga Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, sannan ya halitta da gare ta matarsa, kuma ya samar da mazaje da mata masu yawa. Ku ji tsoron Ubangijinku wanda kuke roƙonsa alfarmasa da sada zumunci. Lalle hakika Ubangijinku mai kiyayewa ne a gare ku. Ya ku mutane wanda suka kasance masu imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana mai kakkiya. Allah zai gyara muku a halayenku, ya gafarta muku zunubanku. Dukkan wanda ya ma Allah ta'ala da manzonsa da'a, to hakika ya samu babban rabo. Bayan haka, lalle mafi girman zance shine littafin Allah, kuma mafi girman shari'a ita ce shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura kuma kirkirarrun su, dukkanin kirkirar al'amura kuma bata ne, dukkanin wata bid'a kuma bata ce. Ku yi riko da jama'ar musulmai, domin hakika hannun Allah na tare da jama'a. Duk wanda kuma ya keɓance gefe, to ya keɓance ne a wuta. Ya ku bayin Allah, lalle ɗan adam a cikin rayuwarsa yana juyawa ne tsakanin alkhairi da sharri, da kuma tsanani da sauƙi, da buɗi da kuma rufi, da sauƙi da tsanani, da kuma samu yalwa da kuma kunci. Haka nan rayuwar duniya take tafiya. Rayuwar duniyar nan suna juyawa ne, ba sa dawwama akan wani hali guda ɗaya. Duk wanda ya samu farin ciki, to wani abubuwan kuma sun ɓata masa. Wanda ke mai babban rabo baya dawwama akan wannan tsarin. Idan mutum zai duba zuwa gajiya, to zai ga cewa ta gudana ta kuma tafi, ba zai iya dawo da ita ba, kuma baya iya tuna wannan daɗin da ya ji a cikin wannan jiyar, kuma zai manta da baƙin ciki da damuwa wanda ya gabata. Kuma da mutum zai duba ya gani a gaba, zai ga cewa bai san ma menene a gabansa ba. Da haka bai da tabbaci akan abin da zai zo, domin bai san abin da Allah ta'ala zai kaddarta masa ba. Don haka dan adam baya iya ganin abin da ke gabansa, sai dai kawai wannan rana da yake cikinta kuma yake gani yake jinta. Don haka sai kasance a cikin irin wannan tsari, abin da zai tabbatar da shi shine jiya ya riga da ya tafi, abin da kuma ya aikata yau shine gabansa, na gaba kuma buri ne kawai. Don haka buƙatuwar ɗan adam yake da ita wajen yin kuma kansa hidima da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Umar yake cewa, na kasance ka kasance a duniya kamar kai bako ne ko kuma mai tsallake hanya ne kawai. Kuma ɗan adam ya kasance a cikin wannan duniya yana kula da wasiyar Ibn Umar bayan ya tabbatar da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cewa a cikin maganarsa, ya ce idan ka waye gari, kar ka ji ƙoƙarin jiran yamma, idan kuma kai yammaci, kar ka ce sai ka jira safiya. Ka yi riko da abin da yake na lafiyarka, kuma ka yi riko da sababin mutuwarka. Imam Bukhari ne rito na hadisi. Ita wannan duniya da ku bayan Allah gida ne wanda yake wucewa, ba mai tabbatuwa ba ne. Mutane kuma a cikinsa kashi biyu ne. Akwai wanda ya ji daɗin rayuwarsa ya tozartar da ita, akwai wanda kuma ya sha wahala sai ya yanta ransa a ciki. Allah ta'ala cewa, ya kai dan adam, lalle hakika kai mai kaiwa ne zuwa ga Ubangijinka. Dan haka wannan duniya ce, gida ne wanda farkonsa nadama ce, amma ƙarshensa kuma karewa ne. Halal da ka samu a ciki za maka hisabi, haramun ɗinsa kuma Allah ya haramta shi. Wanda kuma aka jarabce shi da shi a wannan abu na kunci a duniya, sai ga ya bakin ciki. Dan haka ita duniya, idan mutum ya tsaya na tunani akan hakikananta, Zai ga cewa gida ne wanda kawai yake mai wucewa, ba mai dawwama ba ne. Da yawa daga cikin mutane kuma sun yi abubuwa waɗanda ba daidai ba a cikinta. Wannan ita ce hakikanin duniya, ya ku bayan Allah. Muna ganin abubuwa na bakin ciki da damuwa da suke tafiya, babu dawwama balle a tabbatu a cikinta. Kamar yadda muka sani, Allah bai sanya mu dan adam dawwama a cikin wannan duniyar ba. Ita duniya ta kasance kawai siffarta ba ta da wani abu banda wannan, wanda har zai sa bawa ya shagaltar da kansa akan wannan duniyar, akan abin da yake shine mai dawwama a gaba. Kuma kada ya yadda ya tabbatar da kansa a cikin abin da zai sanya masa jin daɗi ko kuma wani buri a cikin duniya don ya jarabtu da abubuwan da suke cikinta. Kada mutum ya yadda ya yi adawa da wani a cikinta, ko kuma a dinga husuma da shi a cikinta, ko kuma ya nemi hasarar da kansa har ya zama cewa yana daga cikin wanda suke kwaɗayinta ko daga cikin halakaku. Don haka wallahi ina rantse muku da Allah, wannan duniyar ba wanda ya tabbatar da ita ta cika gare shi face ya samu na ƙasa gare shi. Idan kuma mutum ya samu yalwa a cikinta, sai ta zo mai da kuma kunci. Haka nan ba wanda ta sanya shi dariya face ta sanya shi kuka. Kuma diyan ta yi yawa ko ta girmama, sai ta kasance yar kaɗan, babu wani abu a cikinta. Kamar sai yadda Allah ta'ala yake cewa, ku sani cewa ita rayuwar duniya wasa ce kawai da kuma wargi da kwalliya da kuma alfahari a tsakaninku da kuma ƙoƙarin tara dukiya da 'ya'ya. Kamar mutumin da ya ga mamakon ruwa da ya zo sai ya burge manoma a cikinta, sai ka ga daga baya al'amarin kuma ya zo ya lalace. Don haka ya kai bawan Allah, kar ka yi tsammani cewa ga wani rayuwar da mutumin da yake farkonta kawai na dama ce kuma karewa ce a ƙarshe, zai tsaya yana ado da tafakur a cikinta. Lalle ta duniya tana nan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa wallahi da duniya ta kai kimar fuffuken sauro a wajen Allah, to da kafiri ma bai sha makwal na ruwa ba. Imam Tirmidhi ne rawaito na hadisi. Ya ku bayin Allah, ita wannan duniyar waje ne kawai da ake rayuwa da kuma gina rayuwar lahira. Allah ta'ala ya sanya ta zama ado ga mutane saboda su dinga ƙoƙari suna cin arziki daga cikin takar sai da su ma Allah shirka ciki. Kada kuma sanya ta ta wuce burinsu ko kuma ta zama cewa ita ce ƙarshen iliminsu a wajen gasa a cikinta da kuma ƙoƙarin gina ta da ƙoƙarinsu wajen ganin cewa abin da suke tsoro na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo yana ba mu labari yayin da Abu Ubaida ya zo da dukiya ta jizya, a sai ya zo cikin Ansar suka samu labarin zuwansa, sai kowa ya yi gaggawar zuwa masallaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da aka yi sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi har ya kai ga ya ga yadda suka taru a masallaci, sai yake ce musu, da dukkan alamu kun ji labarin cewa ga dukiya ta zo, kuma ya zo da wani abu, ya zo da wani abu. Suka ce ƙwarai kuwa haka ne ya Rasulullah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina muku bishara kuma ku yi haƙuri da abin da zai sanya ku farin ciki. Na rantse da Allah ba talauci nake je muku tsoro ba, amma ina je muku tsoron cewa a ba ku yalwa ta duniya kamar yadda aka buɗe dama waɗanda suka gabace ku, sai ku dinga gasa a cikinta kamar yadda suka dinga gasa, sai ta shagaltar da ku kamar yadda ta shagaltar da su. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Lallai na rantse da Allah wanda rayuwa ta take hannunsa, ku sani cewa wannan mumini ya dinga ƙoƙarin gasa a cikin duniya wanda abin da ba zai kawo mashi jin daɗi ba, kuma kare yadda ya rudu da wannan rayuwar duniya, kuma kar ku yadda ta ruɗa da ku daga Allah. Lalle hakika Allah wanda ya halicce ta ya fi kowa sanin ta ya faɗi haka da cewa ku yi kaffa kaffa da abin da ya shagaltar da ku daga wannan duniyar, domin babu wani mutum da zai buɗe ma kansa ƙofar shugul a cikin wannan duniyar face ta zama ce masa cewa ta zama mai musiba, har ya dinga zama cewa yana fito a cikin wannan duniyar bai da komai. Lalle haƙiƙa yayin da magabatanmu suka yi tunani akan haƙiƙanin duniya, sai suka ganta cewa kawai abinci ne da abin sha da abin sawa da kuma abin hawa da abin shafawa. Mafi girma abinci shine zuma, wannan kawai kashin wata dabba ne, kuma abin sha kuma ruwa ne, kuma da talaka da mai kuɗi duk kowa na sha. Mafi girman kuma tufafi shine alharir, shi ma dai wani kashi ne na dabba. Sannan kuma mafi girman abin hawa shine doki, a kansa da yake kashe jaruman mutane. Sannan turare kuma shi wanda ya fi kowanne tsada shine miski, kuma asalinsa jini ne na gazal. Don haka Abu Darda yana cewa Kada bawa ya yi ƙoƙari ga cewa yana samun duniya, yana jin daɗi a cikinta, kuma ya manta da abin da ke wajen Allah. Ku sani ya ku bayan Allah, ita duniya abubuwa guda biyu ne za ku kula da su a cikinta. Iya ƙoƙarin da mutum zai yi a ciki shine abin da zai bayyana masa wannan abin na lahira, face ya kasance yana tunani kuma akan abin da yake shine ba daidai ba. Idan kuma mutum ya fifita ɗaya daga cikin al'amuran duniya akan na lahira, to lalle hakika ya hasara, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa kuna son duniya amma kuma Allah yana son ku kasance masu lahira. Hakanan Allah ta'ala yake cewa duniya ba komai bace face wargi da wasa, lahira ita tafi alkhairi ga wanda suke masu tsoron Allah, ba za ku zama masu hankali ba ne. Hakanan Allah ta'ala yake cewa yanzu kun yarda da rayuwar duniya kan rayuwar lahira, ba komai ba ne a cikin ta na jin daɗi illa wani abu ɗan kaɗan. Hakanan Allah ta'ala yake cewa babu wani abin da aka baku na jin daɗi illa ɗan kaɗan a cikin jin daɗinta da kuma kwalliyarta. Abin da ke wajen Allah ya fi alkhairi kuma shi fi tabbatuwa, ba za ku zama daga cikin masu hankali ba. Allah mun albarka da ni da ku a cikin littafinsa da kuma amfanar da ni da abin da ke cikinsa na ayoyi da kuma ambato. Na faɗi abin da kuke ji, in ya zama daidai daga Allah ne, in kuma kuskure ne daga gare ni kuma da shaidan. Ina neman gafar Allah da ni da ku da sauran musulmai maza da mata daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafar Allah kuma ku tuba gare shi, lalle hakika shi mai gafara ne mai jin kai. Godiya tabbata ga Allah kan kyautayinsa, muna gode masa kuma kan tabbatar da mu da ni'imominsa. Ina salati ga wannan badaɗayin nasa wanda ke kira zuwa ga yardarsa. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku sani cewa shi addini addini ne tsaka tsaka tsakiya, babu tauyewa kuma babu wuce gona da iri. Kuma duban da musulunci ya yi ma musulunci kamar haka ne, cewa babu wanda zai dinga ƙoƙarin kira zuwa ga kauce mata face ya kasance yana nesanta kawunan sani ga abin da Allah baya so. Wannan fita ne daga abin da kuma yake na tsari wanda Allah ta'ala ya so bawa ya kalla ya yi tafi a kansa. Kuma wanda ya saki jiki a cikinta, to kamar ya ƙaurace ma abin da ke wajen Allah ne. Kuma gasa a cikinta hauka ce da rashin hankali, babu wanda daga cikin masu hankali da ke yin wannan tsarin. Kuma duk lokacin da mutum yake gasa, duk lokacin da aka zargi wannan gasa a cikinta, don kawai tana gadar da ɗauke mutane ne daga Allah da kuma rena mutane. Kuma wannan baya taimaka mutane, baya kuma tuna mutane, kuma ba a so a gabatar da wani abu a jinkirta wani. Da haka duk wannan al'amuran yana sa mutum ya kauce malahira ne. Da yawa ta ɗauke mutum daga mai jin gaskiya ta kai shi zuwa ga abin da ba daidai ba, wani kuma ta ɗauke shi akan gaskiya da kuma ɗaukaka da kuma tausayi a cikinta. Duk da cewa mumini mai ƙarfi, duk da cewa mumini mai ƙarfi a ciki ya fi mumini wanda yake bai da ƙarfi a ciki. Kuma wanda ya amfani da abin da zai kai shi zuwa ga yardar Ubangiji, to ya haɗa al'amura guda biyu. Sannan kuma an ci gaba da zargin wannan tara duniyar cewa ba wai ana nufin mutum kar ya daɗaɗa ma kansa da abin da Allah ta'ala ya halatta masa ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma Abdullah bin As, yake cewa ya kai baffana, ina son in sanya ka akan wata runduna dan Allah ta'ala ya wadata ka da wata dukiya. Sai yake cewa ya ai Rasulullah, ni ba na musulunta ba ne saboda kuɗin dukiya ba, ban musulunta saboda kuɗin dukiya ba, kawai na musulunta ne domin kuɗin musulunci, dan haka in kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ce ya kai Amr, ya ce madalla da dukiya ta kirki ga mutumin kirki. Imam Ahmad ne rawaito na hadisi. Da yawa daga cikin bayin Allah, ya ku bayin Allah, a cikin sahabbai akwai masu kuɗi daga cikin su, domin wadata da abin da ake ɗaukar sa a wajen ɗa'a ga Allah. Wannan da yawa daga cikin sahabbai, Allah ƙara masa yadda, sun samu kansu daga cikin su. Kuma daga cikin asharatul mubashirin bil janna, Abubakar, Allah ƙara masa yadda, yana daga cikin su, kuma mai kuɗi ne. Kuma shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kan haƙƙinsa, babu wani daga cikin ku wanda dukiyarsa ta amfani da ni kamar dukiyar Abubakar ta amfani da ni. Hakan Usman bin Affan yana daga cikin goman nan da aka musu bisharar aljanna, kuma mawadaci ne. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin su, kuma mawadaci ne. Zubair bin Awwam yana cikin goman nan da kuma mawadaci ne. Abdurrahman bin Auf yana cikin su, kuma mawadaci ne. Talha ibn Ubaidillah yana cikin su, kuma mawadaci ne.
Don haka wannan dukiyar tasu ta kai har ya kai dala miliyon dirhami miliyan 3. Duk da wannan gaba ɗayansu sun ɗauki duniyarsu a tsakanin hannayensu ne kawai, amma lahirarsu kuma a cikin zukatansu. Sun nemi yardan abin da ke wajen Allah, suka zaɓi lahira, sai ba su manta da kuma abin da ke na duniyarsu ba, sai suka kyauta kamar da Allah ya kyauta musu. Ku sani ya ku bayan Allah, ita duniya gida ne ga wanda ya gaskata ta, zai wanda kuma ya nemi tsira a cikinta zai samu tsira, wanda kuma ya nemi wadata zai samu. Waje ne wanda ake ambatan Allah kuma ake samun yarda ta Allah ga bayinsa. Allah ya raba abubuwa na alkhairi a cikinta, kuma akwai gidan aljanna, kamar yanda Lukman yake gaya ma ɗansa cewa kar ka manta da lahirarka saboda duniyarka sai ka yi hasararta, haka nan kuma ka nemi duniyar gaba ɗaya da lahira. Huzaifa ibn Yaman, Allah ƙara masa yadda, yake cewa ita lahira ba wai kawai barin duniya ba ne ko kuma barin lahira ba, daidai abin da ake nufi a cikinta mutumin da ya riko da duniyar kuma ya riko da lahira. Madalla ga wanda ya san Allah kuma ya mai da'a, kuma ya san shedan kuma ya saba masa, ya san gaskiya kuma ya bita, ya san kuma bata ya kauce mata, ya san duniya kuma bai bari ta yaudare shi akan lahira ba. Wannan ita ce gidan duniya. Gidan lahira Allah ta'ala yake cewa muke sa sanya ta ta zama rabo ga wanda suke ba sa fasadi a bayan ƙasa. Allah kuma yake cewa ƙarshen duniya ita ce ga masu tsoron Allah. Dan haka ku yi salati taslimi ga wanda yake zaɓaɓɓe a wajen Allah, domin Allah haƙiƙa ya umarci kansa da wani aiki da shi da mala'ikunsa, kuma ya shirya da ku akan wannan. Allah ta'ala yake cewa ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah kai salati da albarka da taslimi ga bawanka kuma manzanka Muhammad mai farar fuskan nan da babban matsayin nan. Allah ka yadda kuma akan khalifofin na guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai na annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma tabi'ai da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ga kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da kyautayinka da karamcinka, ya Ubangiji masu karamci. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka kuma kame shirka da mushrikai. Allah ka taimaki addininka da littafinka da sunnar annabinka da kuma bayinka muminai. Allah ka ɗauke damuwa daga cikin damuwa masu musulmai. Allah kuma ka cire bakin ciki, ka biya basukan wanda ake bi bashi, ka warkar da marasa lafiyar mu da marasa lafiyar musulmai dan rahamaka ya Ubangiji masu rahama. Allah ka gyara halayen musulmi a ko'ina suke. Allah ka zama gata ga 'yan uwanmu masu rauni a cikin addinin su a cikin ko'ina ne. Allah ka aminta da mu a garuruwanmu, kuma ka gyara shugabanninmu da masu kula da al'amarinmu. Sanya jagorancin ma hannun wanda ya tsoronka kuma ya bi yardarka ya Ubangiji talikai. Allah ka datar da shugabanmu ga abin da kake so kuma ka yarda da shi daga manganu da ayyuka, ya hayyu ya qayyum. Allah ka gyara abubuwan da suke tare da shi ya Ubangiji. Allah ka datar da jagoranmu da abin da kake so kuma da mataimakinsa. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya da kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ka daga bala'i gare mu da riba da zina da girgiza ƙasa da kuma cuta da mummunan kamu da abin da ya bayyana da abin da kuma bai bayyana ba garinmu wannan musamman da kuma sauran garuruwa na musulmai gaba ɗaya. Zal jalali wal ikram. Ya ku bayin Allah, ku ambaci Allah sai ya ambace ku, ku gode masa akan ni'imominsa sai ya ƙara muku. Lalle hakika ambaton Allah shine mai girma. Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr. ya tsaya da wannan khutba ta sa mai albarka, a inda ya gabatar mana da muhimmancin kula da lahira da kauce ma duniya da kuma abin da ke cikinta, domin hakika duniya tashin hankali da kuma hasara a cikinta kawai. Da haka kowane bawa ya makansa wa'azi, ya ƙyale duniya ya rungumi lahira. Kada mutum ya yadda ya ruɗi kansa da abin da ke cikin duniya, domin wannan duniyar gaba ɗayanta aikin banza ce. Duk abin da ka tara ciki za ka tafi ne ka bari. Kar ka dinga wahala wajen tara duniya amma kuma kana sakaci a wajen gina lahirarka. Duniyar za ka barta, amma lahira kuma ita ce ake so a mutum ya kyautata kuma ya je ya samu kyakkyawan sakamako a gobe alkiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu da abin da ke mai alkhairi, ya ba mu kuma yalwar arziki wanda zai taimaka mana a wajen ginin lahirar mu, kada ya shagaltar da mu kuma a wajen ginin duniya kawai. A madadin Fadilatu Sheikh Dr. Saud Ibrahim Shuraim da ya gabatar da wannan khutba mai albarka, ni na fasara na gabatar da Abdul Muttalib Muhammad Awal Guso nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.